Juma'a an fi gane kyantatun Laraba. Hassada ta fi ciwo ɗumamar jiki, kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar arziki. Wanda ke nuna ƙyashin sake jin jiki, mutuwar zuciya ke karkashe jiki. Wani hannun garabana ne silar arziki, shi ne ba ka kyautata wa ɗan uwa zato. Hanyar Allah ta fita ka mai yawan ambato.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillah. Bismillah.
Ku dakata, ku dakata.
Ka yi haƙuri, Bukar. Wannan rashi ya shafi dukkanin wanda yake zaune a wannan gari. Bukar, damuwarka ba za ta dawo da baba ba. Ka yi dangana da wannan abu da ya faru.
Idan na ce ba zan yi godiya a gare ka ba, na yi butulci, baba. Idan ba zubar da hawaye a kanka ba, me zan yi? Ku yi duba zuwa gare ni a ku jama'a. Shin menene aibu na idan na zubar da hawaye akan baba? Ko kun manta shi ne mai rarrashi na yayin damuwa? Kun manta shi mai ƙarfafa min gwiwa ne yayin samun nasara? Kun manta shi yake sa ni farin ciki yayin ɓacin rai? Kun manta yana nuna mini soyayya ko da hakan zai ja masa ɓacin rai? Baba, ka tafi ka bani. Sai dai ban san makomata ba yayin da baka rayu. Me yasa kai gogawa tafiya? Baka jira haka ga bayyanar ɗaukaka ta ba.
Ka yi haƙuri aka yi Bukar. Na tabbata da ana sayar da rayuwa, da na saiwa baba domin sanya nishaɗi a zuciyarka. Sai dai kash, ba mu da ikon yin haka. Ka kyautata zuciyarka zuwa karɓar wannan hukunci na Ubangiji.
Shi ne riba ka san wanda ya san da kai. Juma'a an fi gane kyantatun Laraba. Hassada ta fi ciwo ɗumamar jiki, kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar arziki. Wanda ke nuna ƙyashin sake jin jiki, mutuwar zuciya ke karkashe jiki. Wani hannun garabana ne silar arziki, shi ne ba ka kyautata wa ɗan uwa zato. Hanyar Allah ta fita ka mai yawan ambato. Hassada babbar larura ba ma so ta ba.
Daga cikin lokuta yakan ƙarfafa gwiwata akan rayuwar duniya.
Bakar, ka san hawainiya? In ka san hawainiya, to tabbas ya kamata ka san duniya. Don ba su da wani bambanci wajen rikida. Dukkaninsu sukan canja launi. Wasu lokutan launin ya ba da fassara mai ma'ana, wasu lokutan kuma ya zo da akasin haka. Ina son mu waiwaya baya. Bukar, mu ɗauki wani lokaci da ya gabata. In muka duba, za mu ga akwai ɗanɗanon aminci a wannan duniya. Amma a wannan zamanin ya gushe, yayin da rashin gaskiya ya maye gurbinsa.
Dukkan bayananka ya babana suna tafiya akan tubalin gaskiya, domin na aminta da su, kuma na gani a zahiri ba baɗini ba.
In ka ce ka gani a zahiri, sai in ɗauka ko ka san lokacin da nake magana, kuma gashi ba ka sani ba. Amma in ka ce min ka samu labari, sai in fi yarda a cikin zuciyata.
Na ji labari baba, sai dai ina misalta abin ne a zuciyana tamkar abin da ya faru a gabana.
Ka tabbata haziki kenan. Ina son ka misalta duniya a zuciyarka, ka danganta ta da duk wani tunani naka. In kai hakan, za ka tsira daga kaidinta. Za ka tsira daga rashin adalcinta.
Aminci ya tabbata a gare ka ya babana. Ba na fatar na watsar da maganganunka a ƙasa warwas. Ina fatar na ɗauke su, na yi aiki da su kuma na yi amfani da su. Ko da hakan yana nufin wani abu daga rayuwata.
Bukar, Allah ya maka albarka. Kuma Allah ya kare ka daga sharrin duniya.
Na aminta da kalaman babana. Sai dai wani lokutan nake ɗaukar wasu daga cikinsu a matsayin kalmomi na nishaɗi da manya suke amfani da su domin sanya natsuwa da kwanciyar hankali a zukatan yara. Idan dai har kalaman baba za su ci gaba da bayyana siffofinsu a haka, to na tabbata babu amfani a zamana a wannan yanayi. Gara na tafi na ƙauracewa wannan ƙauye, ko na samu sassauci na rashin adalci irin na rayuwa.
Shi ne riba ka san wanda ya san da kai. Juma'a an fi gane kyantatun Laraba. Mutuwar zuciya ke karkashe duk jiki, wani hannun garabana ne silar arziki. Shi ne riba ka kyautata wa ɗan uwa zato. Hanyar Allah ta fita ka mai yawan ambato. Hassada babbar larura ba ma so ta ba.
Haɗuwa da rabuwa kalmomi ne masu fassara kansu. Babu komai. Ba abin da ka fi dacewa da shi a wannan yanayi illa addu'a. Zan ta maka addu'a. Allah ya baka sa'a.
Rana Rugga Bure, zan tafi wata duniyar mai cike da aminci.